Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafaddal.
Nan da aka zo ni ne ɗan ƙaramin su, don haka tsakani da Allah bai kamata in ce komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umurtan mu, yana cewa albarakatu ma akabirikum. In kuna son albarka, ku lazamci manyan ku. Sannan yana koya muna kabbir kabbir, a girmama na gaba, a girmama na gaba. Don haka ni malam dama cewa in gaisa da ku, duk duniya babu gaisuwa da tafi assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallah, bismillah.
Bismillah. Bismillah, bismillah, tafaddal. To, Dr. Jabir, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. Malam ba bako ba ne a masallacin nan, na san kaman Dr. Jabir Mai Hula, Dr. Rabi'u, Sheikh Muhammad Mustafa Imam Maiduguri da aka fi sai da Malam Madu Mustafa. Da dama sun yi darussa a wannan masallaci mai albarka insha Allah. So ba buƙatar na tsawaita. Sheikh Muhammad Mustafa hafizahullah na sha ambatun sunansa a darasi da dama a nan ko a tafsiri. So ina ga ba bukatan a nan ma sai na maimaita. Bismillah akramakallah, jazakumullahu khairan. Insha Allah tasharrafna bi hudurikum.
وأنا أيضا أقول كما قال الأخ جابر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجزاكم الله خيرا. Allah ya sa mana albarka, ya gafarta mana zunubanmu. ‘Yan uwa, mun san cewa muna da ƙalubale a wannan ƙasa. Ɗaliban ilimi, kuna samun irin wayannan darussa. Malam a cikin nasihansa ya faɗa, ya ce ba wai ku ji ba ne, a ji a tabbaka. Sannan kuma limaminmu da ya mana sallar Maghrib, ayoyin da ya karanta ina fatan ban manta ba. Ya fara da faɗin Allah subhana, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallu anhu wa antum wa la takunu kal ladina qalu sami'na inna sharra ad-dawabi 'inda Allah summul bukum alladhina. Saboda haka wajibi ne mu mai da hankulanmu ga darussan da ake ba mu. Darasi yana bukatan muraja'a, yana bukatan tabbakawa, kuma samun irin wannan lokaci, wannan yanayi, irin wannan majalisi na ilimi, a irin waɗannan wato ‘yan uwa da Allah ya ba su kaifin ƙwaƙwalwa na hadda da bayarwa da sadaukarwa, gaskiya abu ne ba mai dawama ba. Sheikh Jafar rahimahullah ya sha faɗi, yana zaune a majalisin tafsiri, yana nuna mimbari, ya ce wannan mimbari limamin ko yana so ko bai ya so wata ran ba shi ba ne. Wannan kujerar da yake zaune ce ko yana so ko bai so wata ran ba shi ba ne. Yau gashi mun gani, maluma suna mutuwa, jahilai kuma ba sa karatu. Ina muka dosa? Kuma mun sani daga cikin ashratu sa'a an yurfa al-ilm, za a ɗauke ilimi. Ga munan muna karatun kamar ban maye. Saboda haka Allah muke roka ya ba mu zukata tsarkakku, masu ikhlasi, masu haddar abubuwa. Wannan majalisi, kamar yadda dan uwa ya faɗa, majalisi ne mai girma. In ka ce kowa zai magana, akwai abin magana da yawa, kuma lokaci za mu ɗauke wa 'yan uwa. Wasu suna da uzuri, ba su san cewa bayan darasi akwai wani zama da za a yi ba. Saboda haka Allah ya sa mana albarka gaba ɗaya. Kuma wayannan fuskoki Allah ya haɗa mu a ƙarƙashin inuwar al'arshi ran tashin kiyama. Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ai malam, su ma sai kowa zuwa yi sallama din da shi Dr. Jabir yayi, kowa sai ya tashi. Dr. Rabiu, sai ka miƙe ka yi sallama, tunda abun haka ne, ko sallamar ayi mu amsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jazakumullahu khairan. Ai akalla. Jazakumullahu khairan. Bismillah doctor, ayi sallama din mana, a gaisa da mutane, a ga fuskokin insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Waje yayi albarka insha Allah ta'ala. To da Dr. Faiz, a'a, to da Sheikh Shu'aibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan, ahsanallahu ilaykum. To da babbar magana. To da Sheikh Fadl.
Sai a kira sallah ko ina ji yanzu kan ayi.